نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake ainihin haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda ya dace da yau 21 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam na da 1434, wanda ya daidai da yau muna 31 ga watan 5 shekara ta 2013 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da karatun da muka saba muna yi a cikin wannan masallaci mai albarka, wato masallacin Kandahar ko masallacin Modibbo a cikin wannan gari na Katsina, a daidai wannan lokaci na bayan sallar la'asar, karatun da ake ga 'yan uwa mata, kuma littafin da yake ɓance su, wato littafi mai suna Tambihatun ala ahkamin takhussul mu'minat na ash-shaykh wato Salihul Fawzan. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa duniya da lahira. Kuma a wancan lokacin da muka ainihin inda muka kwana, mun tsaya a kan fasali na uku, fasali da ya tattauna game da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da matsaloli na haila da abin da ya shafi nifasi, wato jinin biki, da sauran hukunce-hukunce da suka shafi istihada da matsalolin da suke ƙunshi a cikin waɗannan ababe da aka ambata. Duka gwargwadon hali mun tattauna bisa ga hasken littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine karatu na 11 kamar yadda aka ambata mun a cikin littafin, kuma za mu tashi alfaslur rabi, fasali na huɗu, ahkamun takhtassu bil libasi wal hijab, hukunce-hukunce da suke keɓanci al-libas, wato shine tufafi, wal hijab da kuma hijabi. Tufafin da ya zama wajibi ne ga ɗiya mace ta kula da su, musamman game da matsaloli da suke da alaƙa da fita waje. Saboda mun riga mun sani, duk lokacin da aka yi magana tufafi, tufafi ɗaya ne daga cikin abubuwa na ɗabi'ar rayuwa na mutane waɗanda suke rayuwa da su yau da kullum, kuma suna daga cikin ɓangaren a iya cewa adatun nas, al'ada ce ta mutane. Ma'ana yana daga cikin dangin ababen da wato suka shafi a ba ɓangaren ibada ba nake so in ce, ɓangaren da yake da alaƙa da wato ainihin abubuwan da kusan ana ambata ababen da za a ce abu kaza bai halatta ba, abu kaza bai halatta ba. Da haka idan ka cire dangin ababen da ake cewa ba su halatta ba, to sauran ababen da duk ainihin aka bari to zai zama suna ƙarƙashin halacci. Kuma so da dama idan musulunci zai magana game da tufafin ɗiya mace, za ku ga akan yawaita mai, akan yawan, wato akan fi mai da hankali game da tufafin da suke da alaƙa da fitar ɗiya mace waje.
To wannan ishara ce zuwa ga cewa duk dangin tufafin da mace za ta sa a cikin gida, to ya danganta ga ina ne take rayuwa a cikin gidan, kuma da suwa da suwa take rayuwa a cikin gidan. Wannan shi zai shata ma mace cewa idan daga ita sai mijinta ne, to dukkan dangin tufafin da ta iya sawa a rayuwarta babu wani laifin da ke kanta, saboda ba ma wai a ce wai wani tufafi za ta sa ba, mijinta ya ganta ma babu tufafi, abu ne wanda yake shari'ar musulunci ta lamunce wannan. Tunda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kasance yana wanka da matan shi a cikin bayi, a abun wanka ɗaya, ko ka ce mazubin ruwan guda ɗaya, domin ba za mu so mu ce bokiti ba, tunda lokacin ba lallai ya zama da bokitin suke amfani ba, amma dai ko yanzu bokitin da abin da ke kama da shi duk ya iya ɗaukar wannan hukuncin, sai ya zama mazubin ruwa ne guda ɗaya. Manzon Allah a matsayin shi namiji, na na Aisha ko na na wanci daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma a matsayinta na matar manzon Allah, sun sanya abin wanka guda ɗaya a tsakankaninsu, wannan yana ɗiba, wannan yana ɗiba. Hawan lokaci na na Aisha take cewa sau da dama mukan kasance muna wanka da manzon Allah, nakan ce banni in fara ɗiba, ya ce ban, shi ma wani lokaci ya ce min banni in fara ɗiba, wanda wannan ya nuna halacci, domin za a wanka za a fita daga cikin dukkan tufafi waɗanda mutum yake sanye da su. Wannan zai nuna maka cewa ashe hadisan da ake kawowa a ce duk mutumin da ya kalli al'auran matar shi wato zai makance ko akwai menene, duk waɗannan hadisan ba su inganta ba daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Bal malamai suna cewa in har Allah zai halatta maka abin da ya wuce kallon al'aura, to sai a ce kallon al'aura kuma haramun ne a gare ka. Muna da tattauna matsaloli ne na addini, ina fatan ku fahimci inda aka sa gaba. To kaga tsakanin mace da mijinta komai ya halatta. Sannan idan ka ɗago sama tsakaninta da waɗanda suke tarayya da juna a matsayinsu na mata, to akwai dangin iyakoki waɗanda a iya cewa abu kaza ya halatta, abu kaza bai halatta ba. Ina fata an gane wannan. Idan kuma mace za ta fita waje, to kaga lokacin da mace za ta fita waje akwai yiwuwar ta gamu da wani wanda yake wato ainihin ba muharrami ne a gare ta ba. To wannan zai wajabta mata ta rufe dukkan jikinta, a inda malamai suka cimma matsaya bisa ga ittifaki na malamai cewa dukkan jikin mace al'aura ne idan za ta fita waje. Sai suka yi ittifaki kuma akan cewa tafin hannu ba al'aura ba ne. Hakanan wato ainihin daga idan kafa abin da ya kasa shi ma ya halatta yana fita, yana fitowa waje, amma dai an fi so in son samu ta rufe jikinta har tufafinta su zamo suna jan ƙasa. Inda suka yi saɓani wajen matsala ce ta fuska. Dukkan malamai da suka tattauna matsayin fuskar mace cewa shin tana daga cikin ɓangarorin da ya zama wajibi a rufe su in za a fita ko ba ta daga ciki, dukkan sun yi ittifaki akan in son samu ne mace ta rufe fuskarta. Amma inda ake saɓanin shine wani malami ya ce wajibi ne ta rufe fuskar, in ta bayyana fuskar ta saba ma Allah. Wani malami kuma ya ce babu nassi daga Allah ko daga manzon Allah da ya nuna cewa rufe fuskar wajibi ne, da haka nan dai in ta rufe a so haka, in kuma ba ta rufe ba za a ce ta aikata wani abu na saban Allah ba. Ina fatan mu fahimci ababa. Allah maɗaukin sarki ya mana dace ya kuma ainihin ganar da mu abin da za mu karanta ya ba mu ikon aiki da shi. To banga kenan wannan zai nuna mana cewa wato ainihin shi wannan fasali namu alfasalun rabi yana da ɓangarori guda biyu kenan. Akwai fasulu alif da kuma fasulu ba. Fasulu alif zai magana akan sifatul libasi shar'i lil muslima, wato sifa ta tufafi na shari'a ga ya mace musulma. Shi kuma ɓangaren ba zai magana akan alhijab, wato ainihin hijabi. To za mu ji menene hijabi kuma menene malamai suka tattauna akan matsala ta hijabi insha Allah ta'ala. Da haka nan ɓangaren alif, sifatul libasi shar'i lil muslima, sifa ta tufafi na shari'a ga ɗiya mace musulma. Shi ma ya kawo lamba-lamba har wajen guda biyar.
Lamba ta farko yana cewa yajibu an yakuna libasul mar'ati muslimati dafiyan yasturu jami'a jismiha anir rijal alladhina laysu min maharimiha. Abinda malam ya fara ambatawa, wato bai mana ta'arifin me ake ce ma al-libas ba, amma dai kawai ya ce mana ya wajaba ga ainihin mace musulma ya zamo tufafinta tufafi ne wanda yake mai faɗi, kuma wanda zai suturce dukkan jikinta daga ganin maza waɗanda suke ba sa daga cikin muharramai na mace, maza waɗanda suke ba muharramai na mace ba. In aka ce muharrami, shine wanda bai halatta ya aure ki ba, wanda duk yanda zai ganki ki burge shi a cikin rayuwa, to dole dole ya haƙura cewa Allah Maɗaukakin sarki bai ba shi damar ku ƙulla alaƙa ta aure tsakanin ke da shi ba. To shi wannan kya iya shiga ki ta al'ada, ki sanya ainihin riga, kuma rigar ta zamo mai yalwa, sannan da zani in zani ake sanyawa da sauran abin da yake kama da wannan. Ko da dukkan jiki bai ruhu ba, in dai matsayin shi na muharrami ne, to shi ya halatta yana iya kallo, amma matuƙar akwai nau'i na shakku wanda ake gudun ko da muharramin ne, idan lalatacce ne ba mai tarbiyya ba, wanda ana gudun kallon ki a wannan hali yana iya ɗaukar hankalin shi ya manta da alaƙar cewa akwai alaƙa ta cewa shi muharraminki ne, ya manta da wannan alaƙar, hankalin shi ya kai zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mishi, to babu shakka shi ma ya kamata an samu shamaki tsakaninki da shi. To shine yake magana cewa ta sanya tufafi waɗanda suke masu faɗi, waɗanda wato ainihin za su rufe mata dukkan jikinta daga ganin maza waɗanda suke ba muharramai a gare ta ba. Wala taktashifu li maharimiha illa ma jarat al'adatu bi kashfihi min wajhiha wa kaffaiha wa qadamaiha. Mala ya ce har wanda ba muharramin nata, har wanda yake muharrami nata, ba za ta ainihin buɗe mashi dukkan jikinta ba ne, sai abin da al'ada da ɗabi'ar zamantakewa ta rayuwa ta gudana cewa irin wannan ba a cika damuwa a kan cewa sai an rufe shi ba. Shine malam ya ba da misali, ya ce kamar fuskarta, wato ainihin da tafukanta da ƙafafuwanta, wato wannan ya halatta kenan yana iya gani. Amma dai nan abin da ake nufi tufafinki na al'ada waɗanda zamantakewar gida kya iya sanyawa, amma lalle ya zama ba tufafi ne masu matse jiki ba, waɗanda in dai kina matsayinki na ɗiya mace, to shaidan na iya zuwa ya shiga tsakaninki da wanda yake koda muharraminki ne. Musamman a ce shaidan ya hanga ya ga cewa daga ke sai shi kaɗai a wuri, to shaidan yana iya yin iya bakin ƙoƙari ya yi aikin shi. Allah ya tsare mu. Za ku lura cewa ire-iren waɗannan dokokin kusan ana ambata tufafin ɗiya mace, a ce ka a sa tufafi masu matsa jiki, kada kai ai kaza. Wannan wato wata dama ce ake ba ɗiya mace idan da Allah zai sa ta ɗauki wani darasi na musamman, wanda ina jin na sha yin maganganu a baya cikin karatutukanmu na baya akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa ga cewa damammakin da ɗiya mace take da su na jawo hankalin mijinta zuwa gare ta ya fi dama, ya ɗara damammakin da shi miji yake da su wajen ya jawo hankalin matar shi zuwa gare shi ta ɓangaren sigar ƙirar halittar da Allah maɗaukin sarki ya kowa. Ina tsammanin ƙila za ku yi ittifaki da ni akan wannan, cewa mace a matsayinta na mace, akan ce mace na ɗaukar hankali, mace na sa kaza, mace kaza, mace kaza. Dan menene aka faɗi wannan maganganun? Ana ƙoƙari ne a nuna miki cewa a waje kada ki, amma tsakaninki da mijinki duk abin da ya halatta ya kamata ya zama yana gudana tsakaninki da mijinki. Kada ya zama irin saboda nau'i na ƙauyanci na wasu daga cikin mata, wata ma in an ce ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, sai ta riƙa cewa ita ba iska ba ce, ita ba karuwa ba ce, ita ba kaza ba ce. To in baki ɗauki matakan da zaki hana shi tunanin wata ɗiya mace a waje ba, ya je ya ga karuwar, ya je ya ga yar iska, ya je ya ga wance da wance ta ɗauke mashi hankali. Kuma a daidai lokacin da ƙila ma ke wato ta ɗara ki shekaru, amma saboda ƙyale-ƙyale ta ɗara ki shekaru, watakila ma kin fita kyau, kin fita ƙirar jiki, tsarin da Allah ya miki na halitta ya ɗara nata wato ainihin 100%. Amma saboda ke ba ki iya ɗaukar matakan da ɗiya mace take ɗauka na alaƙa tsakaninta da mijinta, to sai a wayi gari yana ganin ki kamar wata share-share, wata bola-bola. In ya je ya ga wata lalatacciya a waje Ta yi kwas-kwas da jikinta, to sai ta ɗauki hankali shi. Ina fata wato ainihin ku sanya lura a wannan ɓangaren, yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarku. Domin sanda zaki abin da zaki ba zuwa zaki ki ce a akramaka Allah jiya na yi kaza na yi kaza ba. An dai karatu, ke kin je kin aiwatar da karatu. Kila in kin ga amfanin shi, la'alla cikin sujuda ki riƙa cewa oh, malam da ya ce kaza, Allah madaukin sarki ya samu ka mishi da alkhairi. Ina fata an gane wannan. Abu na biyu ya ce an yakuna satiran lima wara'ahu fala yakuna shaffafan yura min wara'ihi launu basharatiha. Na biyu daga cikin dangin tufafin da ake so mace ta kiyaye idan za ta sanya tufafi, kada waɗannan tufafi, wato wannan tufafi ya zamo yana suturce abin da ke ƙasan shi, abin da ke bayan shi. Wato tufafin idan an sanya shi, misali idan hijabi ne, idan riga ce, idan zani ne, idan kaza ne zaki sa ki fita waje, to lalle ya zama yana suturce abin da aka sa shi dan shi, domin an sa shi ne da sunan tufafi a matsayin sutura. To ya kamata tun da an ɗauke shi matsayin sutura, to ya rufe abin da ke ƙasan shi. Ina fata an fahimci wannan. Ya ce fala ya kunu shaffafan, kada ya zamo shara-shara, wanda idan ya zama shara-shara yura min wara'ihi launu basharatiha, za a riƙa ganin launin wato ainihin fatar jikin ita ɗiya mace ɗin ta bayan wannan tufafin. To shi ma wannan tufafin haramun ne ga ɗiya mace ta sanya shi ta fita waje, amma tsakaninki da mijinki ya halatta, babu wata matsala. Abu na uku, Allah ya kuna dayyiqan, kada ya zamo tufafi ne matsatse, yubayyinu hajama a'dha'iha, yana bayyana ainihin wato girma na gabbanta da ainihin sare-sare na jikinta. Ina fata dai kun fahimci abin da nake magana. Misali ya zama mace ta sanya tufafi, akwai tufafin da mata suke sanyawa, in suka sanya tufafin, bayan tufafin sun matsa jiki, to su kuma a ɗabi'ar irin waɗannan tufafi ɗin suna da yanayin da za su bi jiki ta dukkan inda jiki ya lankwasa. Da haka nan sai ya zama kamar an sanya tufafi kamar ba a sanya tufafi ba, kamar mace tana tsirara ne kuma alhali tana sanye da tufafi a jikinta. Ya ce fa fi sahihi Muslim عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: صنفان من أهل النار لم أرهما، نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات، رؤوسهن مثل أسنمة البخت، لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، ورجال معهم سباط كأذناب البقر يضربون بها عباد الله. Wato ya kawo mana hadisin da yake cikin littafin Sahihu Muslim, wanda hadisin mun karanta shi a baya. Yana cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce: sinfani min ahlin nar lam arahuma. Manzon Allah ya ce akwai kalar mutane guda biyu, wato waɗanda 'yan wuta ne, ni a yanzu ban gansu ba, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To sai kawo da farko ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun, mata waɗanda suke kasiyatun, wato kasiyatun ana nufin waɗanda suka sanya alkisa, suka sanya tufafi a jikinsu, amma kuma haƙiƙanin lamarin waɗannan mata a ariyatun tsirara suke tafiya. Wanda wannan hadisin mun karanta shi a baya, wanda ainihin nau'i na biyu ɗin shi ma yana cikin hadisin, shi ma mun yi bayani a can. To shine ya ce nan qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu fi Majmu'il Fatawa. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah madaukin sarki ya jikin shi, ya faɗa a cikin littafin Majmu'ul Fatawa, mujalladi ko juz'i na 22, shafi na 147, yana cewa wa qad fussira qawluhu sallallahu alaihi wa sallama kasiyatun ariyatun. An fassara maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce kasiyatun ariyatun, an fassara bi an taktasiya ma la yasturuha, shine mace ta sanya tufafin da baya suturce mata jiki. Fahiya kasiyatun, ita zaka ce ta sanya tufafi idan zaka ƙirga ta cikin masanya tufafi, domin baka in ka ce mata baki sa tufafi ba, za ta iya cewa kayi ƙarya. To amma kuma haƙiƙanin lamari, wa hiya fil haqiqati ariya, amma kuma bisa ga haƙiƙanin lamari kamar yadda malam yake faɗa cewa tsirara take tafiya, kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa, tunda sifofi ne guda biyu masu kora juna.
A ce wane ya sa tufafi, wane yana tafiya tsirara kuma a lokaci guda, kaga abu ne wanda za ka kama yana cin karo da juna. A ce wane ya sa riga kuma tsirara, wane ya sa wando kuma tsirara, wance ta sanya siket kuma tsirara. A'a, to me ake nufi da ta sanya siket, me ake nufi da tana tafiya tsirara? Shine sai aka ce ta sanya tufafin da ba su suturce mata jiki ba. Kenan ta sanya tufafi amma kuma tsirara take tafiya, saboda bambancinta da wadda ta taho tsirara ɗan kaɗan ne. Ya ce misluman taktasi saubar raqiq, shine kamar kwatankwacin wadda take sanya tufafi wanda yake shara-shara, alladhi yasifu basharataha, wanda yake sifanta, yake ba da hoton fatar jikin wannan wadda ta sanya tufafi ɗin. Aw thawbar dayyiq, ko kuma ta sanya tufafi wato ainihin wanda yake matsatse, alladhi yubdi taqati khalqiha, wanda yake bayyana ainihin sare-sare na jikinta, gaɓoɓin jikinta, lankwashe-lankwashe na jikinta. Wannan tufafin saboda matsewar jiki, matse ma jiki da ya to yana bayyana waɗannan ababen. Mislu ajizatiha, kamar abin da ya shafi irin gadon bayanta, a wasa'idiha, da abin da ya shafi ainihin wato hannayenta, wa nahwi zalika, da abin da yake kama da wannan, duka jiki ko ina zai fito. Wa inna ma kiswatul mar'a, ya ce abin da ake so dai game da tufafin mace, ɗiya mace, ma yasturuha, shine abin da zai suturce ta. Fala yubdi jismuha, dan haka nan jikinta ba zai fito fili ya nuna kanshi ba, wala hajmu a'dha'iha, ko kuma shi tufafin fala yubdi jismaha, ba zai bayyana jikin ɗiya mace ba, wala hajma a'dha'iha, ba kuma wannan tufafin zai bayyana girman gabbanta ba da yanayin yanda suke. Likaunihi kathifan wasi'an, saboda tufafin yana da kauri kuma yana da yalwa. Wannan shine abin da ake so mace ta kiyaye lokacin da za ta sanya ainihin tufafi a jikinta, musamman lokacin fita waje, saboda gudun saba ma dokokin Allah. Allah ka tsare mu. Duka wannan abin da ake ƙoƙari a kiyaye miki mutuncinki wanda Allah madaukin sarki ya baki. Saboda idan kika fita da tufafi waɗanda sun matse miki jiki shara-shara, to ai wato wannan fa daraja ce a gare ki, da wannan ne kike zama mai tsada. To sai kika fita kika ba kowa dama ya kalla, to shin akwai wani abu na kima da ya rage a gare ki? Babu wani abu na kima da ya rage ga ɗiya mace. Ina fatan an fahimci wannan. Da haka nan lokacin da ɗiya mace za ta fita waje kuma ta yi sakaci, ya zama jikinta yana bayyana ga wani wanda yake misali, a asali abin da ake so shine doka ce a shari'a, ba wanda ya sai ya kalli jikinki ta kowane ɓangare sai wanda ya biya sadaki, aka zauna aka tsugunna cikin mutunci, girma da arziki, dattijo ya zo ya amsa, dattijo ya ba da, sauran al'umma musulmi suka shaida, aka yi addu'a, aka yi fatan alkhairi. Sai ku je ku zauna, ba wanda bai san abin da ke gudana ba tsakanin miji da mata ko? Uwa ta san me ke gudana, uba ya san me ke gudana, ke da kike zaune gidan kin san me ake, duk ba wanda bai sani ba. To amma saboda tsari ne na Allah, haka Allah maɗaukin sarki ya tsara rayuwar. To da Allah ya tsara rayuwar, sai Allah ya tsara ta duk abin da zai gudana ya gudana cikin mutunci da daraja da kimantawa. Shi yasa kike da tsada, shi yasa ba bakki araha kina tafiya kan titi ba. Shi yasa a ɗabi'a ta rayuwa, ko Allah maɗaukin sarki da ya ambata wato ainihin wildanun mukhalladun, idan kun kula da Allah ya ba da labarin wildanun mukhalladun a lahira, Allah da ya tashi ba da labarin su cewa ya lu'lu'an mansura, kamar lu'lu'i ne wanda aka baje shi a gaban shimfiɗa ko a kan tire, kowa ya zo yana ganin shi. Amma su matan aljanna da Allah ya tashi ba da labarin su wa hurun ain, sai ce ka amsalin lu'lu'il maknun. Hurun ain, mata waɗanda ake ce ma hurun ain, matan aljanna, Allah ya ce ka amsalin lu'lu'il maknun, suna kama da lu'lu'i wanda aka lulluɓe shi. Malaman da suke tattaunawa game da asalibul Qur'an suke cewa akwai bambanci tsakanin lu'lu'an mansura da lu'lu'un maknun, domin lu'lu'i Mansur abin da aka baje shi ga nan kowa yana ganin shi, kamar a ce misali ana bonanza na wani abu ana saidawa, ana daga ana cewa naira 20, naira 30, naira kaza, naira kaza. Ai ya sha bamban da wanda ke cikin kwali, wanda sai ka shiga shago ka ce a ɗauko min wancan, sanda zai ɗauko ma ya ce kaffa ka samun dauɗa, domin in ba za ka saya ba wani yana da buƙatar ya saye shi a gaba.
Ko kuma a ce abin yana cikin kwali an yi silin nashi, wanda sai wanda ya siya ya biya kuɗi zai buɗa ya ga abin da ke ciki. Babu shakka wannan ya fi kima akan wancan, ko ba haka ba ne ba? To masu kallon asalibul Qur'an suke cewa da Allah ya tashi ambata wildanu mukhalladun sai ya ce, sai ya sifanta su da lu'lu'an mansura. Su kuma matan aljanna sai Allah ya ce wa hurun 'ain, sai ce ka amsalil lu'lu'il maknun, kamar lu'lu'i wanda aka lulluɓe shi, wato kamar yana cikin gilas, yana cikin wani kwalba, yana cikin wani ainihin kwali wanda an rufe shi, sai mai shi ne kaɗai zai ɓare ya ga abin da ke ciki. Wato wannan duk ina ta ƙoƙari ne in kusanto muku da wato ainihin karatun kusa, ku gane cewa ku a matsayinku na mata Ubangiji ta'ala ya ba ku wata kima ta musamman. Kuma wallahi ki daina rena kanki, bari kallon kin kai shekara 50, ai suna cewa likulli saqitin laqidin, duk abin da ya faɗi ƙasa akwai mai tsintar shi, ko ba haka ba ne ba? In kina ganin a wajen wani kin tsufa, ai a wajen wani baki tsufa ba. Kuma duk yanda kike akwai gyaran da zaki ma jikinki wanda zaki ɗara matakin da kike kai a yanzu na rayuwa, wanda idan kika ɗauki mataki da izinin Allah za ki ga canji tsakaninki da abokin zamanki. Saboda ai kowa ya riga ya sani tsakanin miji da mata, dan me ba za ka auro namiji ka zo ka aje ba, ko wanda yake ga yanan masha Allahu kato dan uwanka, dan me ba za ki auro diya mace ki aje ba, ga ta nan kira jiki irin wanda Allah ya miki, akwai bambanci. Me yasa kika buƙaci namiji ya zo wajen ki ya ce yana son ki, kika ce ina son ka? Me yasa shi ya buƙaci diya mace ya je wajen ta ya ce ina son ki, ta ce ina son ka? Me yasa kowa ya ce yana son dan uwan shi? Ai ba magana ce ta a zo a zauna gida a girka abinci, ko a zauna a ci yau an ci shinkafa, gobe an ci tuwon shinkafa, jibi an ci tuwon masara, yau an ci kaji, yau an ci kaza, ba shine ma'anar zamantakewa ta aure ba. Wannan yana daga ciki, amma akwai wasu alaƙoƙi waɗanda za su sa hankalin mutum ya tsaya wuri ɗaya, ke hankalinki ya tsaya wuri ɗaya, shi ma hankalin shi ya tsaya wuri ɗaya. Ku tsaya ku ɗebe ma juna kewa ta wannan ɓangaren, sannan ku mai da hankalinku wajen bautata ma Allah maɗaukin sarki, ku samu gidan aljanna a gidan lahira. Allah maɗaukin sarki ya ba mu dacewa. Da haka nan a matsayinki na ɗiya mace kina da tsada, sai dai in ke kika tallata kanki duniya ta ganki, to shikenan daga ran nan tsadar ki ta ƙare. Abu na huɗu daga cikin sifofi na tufafin ɗiya mace shine Allah ta tashabbaha bir rijal fi libasiha, kada mace ta yi kama da maza a cikin tufafinta. Faqad la'ana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama al-mutashabbihat min an-nisa'i bir rijal wa la'ana al-mutarajjilat min an-nisa'i. Wato ainihin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya la'anci masu yin ƙoƙarin kamanceceniya da mata daga cikin maza, mazan da suke ƙoƙari su mai da kansu mata, kamar 'yan daudu kenan in ji Bahaushe. Ma'ana namiji ne haka ga yanan masha Allah, ko sai zo yana ta lankwashe-lankwashe, yana ta karye-karye, wai shi yau da rana tsaka ya zama mace. Ai kaga akwai sakarci. Wato abin da malamai suke cewa kamar ba kai ma Allah godiya ba, kamar kowa ya riga ya sani, ku yi haƙuri dan kuna mata, kada ku ce dan kuna mata, amma kowa ya riga sani Allah ya ce ar-rijalu me qawwamuna 'ala nisa. Kenan mace ba za ta zama kamar namiji ba, ko da turawa sun ce mace kamar namiji take, a'a wallahi ba kamar namiji take ba, namiji ya fi mace. Shi yasa Allah ya ɗora mai mas'uliya mai girma wanda bai ɗora ma ɗiya mace ba, ya ɗora mai aiki na wahala na gwagwarmayar rayuwa, ya je ya nemo ya kawo, sannan ita kuma tana zaune gida ta dafa da shi da ainihin ita da 'ya'yan duka su amfana da abin da Allah ya ba da. Ina fata an fahimci wannan. Da haka nan namiji ya ɗara ɗiya mace ta fuskar hankali da tunani da sauran al'amura na rayuwa. Shi yasa Allah da ya tashi kulla alaƙa tsakanin miji da mata, kai ka je har gidansu ka auro ta, amma kai za a ba igiya aure. Bai yiwa a ce ita tun da can ka je ka same ta kuma gidansu za a ɗaura auren a ce to igiya aure na hannunta, kamar yadda ke a wajen turawa, a'a, ko in ce wajen kafirai. Kai ne igiya aure ke hannunka saboda ka fi ta natsuwa da hankali. To sai yau ka zo ka ce kai so kake ka dawo layinta, label ɗin da take rayuwa a kai shi kake so ka dawo a kai. To kuma inda matsalar take tine, tunda ba haka Allah ya ka ba, sai ka yi ƙoƙari ka yi ƙaƙale. Idan ka yi ƙaƙalen kuma sai abin ya zama nau'i na ƙauyanci. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa sai ka ganin mutum ga wani bambarakwai, Shi dai Allah ya shi namiji, amma kuma shi so yake zama mace, kuma da ya zama macen bai iya mai da kanshi mace, sai dai a baki, a rangwada, a kaza da kaza. Allah ya tsare mu. Tunda ai zaka iske wanda yake dan dauda har mata ke gare shi, ko? Ha? Eh, rangwadar da suke tashi an banda ta mata gaskiya ne, saboda su mata tasu ta halitta ce, su ko ta kirkira ce. Duk abin da ya zama kirkira shi aka ya sha an banda abin da haka Allah maɗaukin sarki ya halicce shi a tare da mutum. To ki ƙoƙari ki gyara takin saki ma wanda ya dace ki mawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci masu kamanceceniya da mata daga cikin maza, sannan wala anal mutarajjilati minan nisa, sannan kuma ya la'anci masu son mai da kansu maza daga cikin mata. Irin ta yi karfa karfa, ita ma yanzu namiji ce, tana mazurai, tana wasu 'yan ababe irin yadda maza za su yi ko? Wallahi ba ki iyawa, sai dai ki haƙuri. Eh, saboda duk yanda aka je aka dawo, inda za a gano ki sai idan wata matsala ta taso ta rigima. To a nan wurin fa za a gano ki, in ba a yi sa'a ba dandanan za ki fashe da kuka. Ƙila kina ɗan kare-kare, kin sa tufafin maza, kin yi kaza, kin yi kaza, to da wata matsala ta taso yanzu za a gane ki. Tunda Allah ya ce aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, idan za a yi husuma bai da ainihin fasaha da yadda zai iya yin magana. To manzon Allah ya la'anci wannan. A taƙaice dai abin da ake nufi, wato wanda ya ɗauki layin da ba nashi ba, alhali haka Allah ya so ya yi ka. Kuma wallahi wanda ya gode ma Allah zai ji cewa da Allah ya yi ni namiji na hi son, na hi jin daɗin haka. Ke kuma sai ki riƙa jin da Allah ya yi ni mace na fi jin daɗin haka. Wato sai Allah ya sa maka gamsuwa da tsarin da ya maka. Kenan idan ka rasa wannan gamsuwar, wannan yana nuna cewa a cikin ɗabi'unka akwai matsala. Allah ka tsare mu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci waɗannan, ya kuma la'anci waɗannan. To sai yanzu ana magana ne akan mace ta yi kama da namiji wajen tufafi. Wa tashabbuha bir rajuli fi libasihi. To ya za a yi mace ta yi kama da namiji a cikin tufafi? Dole a yi bayani. Tunda misali yanzu na san daga cikin kuna akwai wadda ta sanya wando, ko? Idan aka ce yanzu sanya wando kama ne da maza, kenan sai a ce duk wadda ta sanya wando manzon Allah ya la'ance ta. Kenan dole a yi bayani, shin tufafin maza mata su sa, koko tufafin mata maza su sa, koko menene ake nufi da kamanceceniya da maza ta fuskar tufafi? Shine malamin ya ce wato wa tashabbuha bir rajuli fi libasihi an talbasa ma yahtassu bihi naw'an wa sifatan fi urfi kulli mujtama'in bihasabihi. Malam ya ce shine mace ta sanya abin da yake banci namiji ta ɓangaren nau'in tufafin da kuma ta ɓangaren sifar tufafin a cikin kowane society da yanayin yadda society ɗin yake rayuwa. Yanzu misali idan ka je irin ƙasar India, Pakistan, Afghanistan da makamantansu, Bangladesh da wane ne, za ka ga maza wani lokaci suna sanya zani. Ko? Namiji ya sanya zani, zani irin wannan naki wanda yake ɗaurawa, kuma ya ɗaura shi ƙila ma har ya zo masallaci ya limanci, ƙila ma har ya hau minbari ya khutbar juma'a, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. To a yanzu ke a nan society din da ke rayuwa, idan da namiji zai sa zani kuma ya zo masallaci, ya za a gan shi? Balle a ce liman ga liman akramaka Allah ya sanyo zani. Kaga abin da zai faru shine gaugawa za a yi a kama liman a fita da shi, ana ganin liman ya samu taɓin hankali. Saboda me yasa kuka yi ma wannan hukunci a nan akan cewa akwai yiwuwar matsala cikin kwakwalwar shi, amma can ƙasashen ba a yi mashi wannan hukuncin ba? Saboda society da suke rayuwa, zamantakewa al'umma, an saba ana tafiya bisa ga wannan tsarin tun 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 tuni, cewa namiji yana iya sanya wannan nau'i na zani, mace na iya sanyawa. Akwai ƙasashen da za ka gama mata sun fi maza sanya wando. Kenan ba za a ce wando da zani da abin da ke kama da su tufafi ne na maza ko tufafi ne na mata ba, sai an kalli nau'in tufafi, an kalli sifar tufafi, sannan a kalli society da mutum yake rayuwa a cikin shi. Amma akwai tufafin da babu shakka da kaga namiji ya sanya, to ka san cewa kawai ƙoƙari yake yayi kama da mace ko wani abu da ke kama da wannan. Misali kamar rigar nono, ai kowa san babu yadda za a ce namiji na da alaka da rigar nono. Kamar hula irin wannan kube ko hula mai haɗu banki ko wace ce, mace ta sanyo ta fito waje za ta je unguwa, ai kaga dole za a ce me ya haɗa ki da hula ke kuma kin sanya tufafin maza, ko ba haka ba?
Amma in aka ga namiji da wani tufafin da mata na iya sawa ko maza na iya sawa, to wannan ba za ka ci yayi kama da ainihin maza ko mata ba. Kuma misali yanzu kamar sanya atamfa ko ɗinka atamfa ko ai riga atamfa, wata ƙabilar ko wasu al'ummar ba komai ba ne a wajensu, bal ma yana daga cikin asalin rayuwa ana sanyawa. Amma yanzu nan wurin misali aka ga akramakallahu yayo shakwara da jamfa ciki da babbar riga da wando ko ta atamfa, wata kwakwara atamfa ya siyo ta yadi kaza, ya ce kawai a yi mashi ainihin babbar riga da ya ciki da wando. Da ya zo ya hau mimbari, inna alhamdulillah, za a ce anya ko yau malam ba ya samu matsala ba. Me yasa? Saboda a ɗabi'ar kabilar da ainihin al'umma da suke rayuwa a yanki kaza ba sa yin haka. Kenan in yayi ya ɗauki tufafin mata ya amfani da su, a inda can kuma idan wane shi kuma bai ɗauki tufafin mata ya amfani da su ba. Ina fatan kun fahimci wannan. Da haka nan wannan yana daga cikin ababe waɗanda ya kamata a kula da su ƙwarai da gaske. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu'il Fatawa. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kanshi, ya faɗa a cikin littafin Majmu'ul Fatawa a juz'i na 22, shafi na 148 zuwa na 149 da kuma shafi na 155, yana cewa fal fariqu baina libasir rijali wan nisa'i ya'udu ila ma yasluhu lirrijali wa ma yasluhu lin nisa. Yace abin da za a ce dai a taƙaice shike bambanta tsakanin tufafin maza da mata shine kawai za a kalli waɗanne tufafi ne suka dace da maza, waɗanne kuma tufafi ne suka dace da mata. Wa huwa ma yunasibu ma yu'maru bihi rijalu wa ma tu'maru bihi nisa. Yace shine tufafin da idan ka kalle shi zaka ga yayi daidai, yayi munasaba da irin tufafin da Allah ya ba maza umarni su sa, ɓangaren maza kenan, to sai a ce wannan tufafin nasu ne. Sannan sai a kalli ɓangaren mata, sai a ga tufafin da ake magana yayi dace da tufafin da Allah maɗaukin sarki ya ba mata ɗin umarni su sa, to shi ma sai a ce wancan tufafin na mata ne, wannan na maza ne. Fannisa'u ma'muratun bil istitari wal hijab duna tabarruj waz zuhur. Su mata Ubangiji ta'ala ya umarce su da wato ainihin ababen da aka umarta ne da suturce jiki da sanya hijabi, an kuma hana su daga yin tabarruji. Tabarruji shine tsaraici, wa zuhur da kuma fito da tsaraicinsu ainihin da sifofinsu a waje. ولهذا لم يشرع للمرأة رفع الصوت في الأذان ولا التلبية ولا الصعود إلى الصفا والمروة ولا التجرد في الإحرام كما يتجرد الرجل. ما لا ya ce dan wannan ne sai ya zama a ainihin a fahimtar wasu malamai ba a ba da umarni ga mace ta daga sauti ba wajen kiran sallah ko wajen talbiya a wajen aikin haji ko kuma wajen hawa dutsen Safa da Marwa ta haucan kololuwa ko ta riƙa daga sauti da wannan addu'a din. Haka nan at-tajarrudu fil ihram, ya zama ta cire tufafinta gaba ɗaya lokacin da za ta yi ihrami, za ta sanya ihrami. Kun san cewa maza suna cire tufafinsu gaba ɗaya sai su sanya mayafi da ainihin wato da gyafto ko kuma abin da ka iya kira da suna zani, suna sanya a lokacin aikin haji ko lokacin umra. Za su cire ko ma wane ne, ko da shugaban ƙasa ne ko wane ne, zai cire babbar riga da ya cike da wando, kuma zai zamo a jikin shi ko fant babu, ba hula, ba wani duk tufafin da ainihin aka ɗinka wanda ainihin an haɗa nan da nan aka haɗa shi, sai wannan tufafin mutum zai ɗaura zani sannan kuma ya yafa mayafi. A wajen aiki haji haka aka ce namiji. To amma ita mace sai aka haramta mata cewa ba za ta cire tufafinta ba waɗanda take sanye da su. Kenan yanzu idan za ki tafi aikin haji, yanda tufafinki suke haka za ki tafi ki je ki aikin haji. Ina fata an gane wannan. Wannan yana ta ƙoƙari ne ya nuna bambanci tsakanin tufafin da suka dace da mata da kuma tufafin da suka dace da maza. Ya ce fa innar rajula ma'murun bi kashfi ra'sihi wa alla yalbasa thiyab al-mu'tada. Namiji an bashi umarni ya ainihin buɗe, ya buɗe kanshi, kada ya rufe kanshi, sannan kada ya sanya tufafin shi waɗanda suke na al'ada waɗanda aka saba da su. Wa hiya allati tusna'u ala qadri a'dha'ihi, waɗanda aka sana'anta su bisa ga tsarin ainihin gaban jikin shi wannan namijin. Da haka nan fala yalbasul qamis, kada ya sanya riga, Wala sarawil, kada ya sanya wando. Wala burnus, kada ya sanya irin hulan nan wadda ake haɗawa da ainihin riga ta ɗan fare ma jiki. Wala khuf, kada ya sanya ainihin khuffi. Ila an qala, har zuwa ainihin inda Sheikhul Islam ya faɗa, ya ce wa ammal mar'atu, amma ita mace, fa innaha lam tunha an shay'in min libas, ba hana ta daga sanya wani abu na ainihin dangin tufafi ba, li'annaha ma'muratun bil istitar, saboda ita an umarce ta da ta suturta ainihin jikinta, wal ihtijab, da kuma ainihin shamakanta jikinta. Fala yushra'u laha diddu zalika, dan haka nan ba za a shar'anta mata abin da yake kishiyar rufe jiki ba. Ina fata an gane wannan. Lakin muni'at an tantaqiba wa an talbasa al-quffazaini, sai dai an hana mace ta sanya niqabi da kuma ta sanya ainihin safa hannu, shine al-quffazain, li'anna dhalika libasun masnu'un ala qadari al-udwi, saboda wannan tufafi ne da aka sana'anta shi a gwargwadon gaba, wala hajata biha ilayhi, kuma ba ta da buƙata zuwa gare shi. Kaga kenan ba wai dan an sana'anta tufafin a gwargwadon gaba ba ne, a gwargwadon girman gaba aka ce ya haramta a gare ta ta sa shi ba, saboda ba ta da kuma da buƙata zuwa gare shi. Wato nan an-niqab a nan ba wai a samu kyalle a rufe fuska shine an-niqab a nan wurin ba. Wato an tantaqiba shine a haɗa tsakanin abayar da aka sanya da ainihin wato wani kyalle wanda zai makale ainihin fuska ɗin, ko kuma ta sanya wani abin da yake zai ɗanfare ma fuskarta ya zama ya riƙe fuska ɗin kuma yana tare da ainihin hijabinta, ko kuma an sa shi a ƙasa an sa hijabin, ko kuma ya zama an sa shi a matsayin kamar ko ɗan kwali ne ko menene, sai ta sanya shi sai ya zo ya rufe fuskar sai ta sanya hijabi a kai. Duka wannan a nan yana ɗaukar ma'anar niqab. Domin can gaba za ku ga inda aka yi magana cewa ya halatta a gare ta idan wani namiji ya taho tana iya sakin ainihin kyalle a kan fuskarta. Kenan wannan abin da muke sanyawa muna ce mashi niqabi, idan a wajen aikin haji ne matuƙar ba ya ɗan fare ma jiki ba, mace tana iya ainihin sanya shi ta yi amfani da shi a lokacin aikin haji. Ina fata an fahimci wannan. Ya ce sun mazakar annaha tughatti wajaha, sannan ya ambata cewa za ta rufe fuskarta bai gairihi ma da abin da ba waɗannan guda biyun da aka ambata ba, anir rijali, daga maza, ila an qala fin nihaya, har zuwa lokacin da Sheikhul Islam ya ambata daga ƙarshe ya ce wa idza tabayyana annahu la budda min an yakuna baina libasir rijali wan nisa'i farqun, idan to yanzu ya bayyana a gare mu cewa lallai dole a samu bambanci tsakanin tufafin maza da mata, a yatamayyazu bihi rijalu anin nisa, wanda maza za su sha bamban da mata, wa an yakuna libasun nisa'i fihi min al-istitar, kuma lallai ne ya zama tufafin mata akwai nau'i na suturta jiki, wal ihtijab, da kuma hijabance jiki, ma yahsulu maqsudu zalika, wanda ainihin manufar bambance tsakanin wancan tufafin da wannan zai bayyana. Zahara aslu hadha bab, ya ce to asalin wannan babin da muke ciki ya bayyana. Wa tabayyana anna libasa idza kana ghalibuhu libusur rijal, sai wannan ya nuna cewa ashe tufafi idan ya zama galibin shi maza ne suke sanyawa, nuhiyat anhu mar'a, sai a ce an hana mace ta sanya shi. Ila an qala, har zuwa lokacin da ya ce yake cewa fa idza ijtama'a fil libasi qillatu as-sutri, idan ya zama an samu ƙarancin suturtawa, wal mushabahati, da kuma ƙarancin kamanceceniya tsakanin namiji da mace, nuhiya anhu min alwajhaini, sai a hana ainihin ɓangarorin guda biyu daga ainihin wannan sanya tufafi. Wallahu a'lam, Allah madaukin sarki shine mafi sani. A taƙaice da ya ƴan uwa, abin da ake so a nuna tsakanin tufafin namiji da mace, dole za a kalli nau'in tufafi da sifar tufafi da kuma inda masu sanya tufafin suke rayuwa. Idan ya zama wannan tufafin galibi maza ke sanya shi, amma mata ma sukan sanyawa, kuma tun da ake zaune da maza da mata ba a taɓa jin in mace ta sa wannan tufafin za su kalle ta a matsayin ta sanya tufafin maza ba, to ba za a yi mata hukuncin cewa ta sanya tufafin maza ba. Kamar yadda ne magana aka sanya wando, so dama mata an za su hita wato ainihin waje sukan sanya musamman kayan makaranta ma an za a ɗinka su, za ka ga mafi yawanci ana ɗinka su tare da wando. Saboda me? Saboda shi sanya wandon wani lokaci ma sai ka kamar yana da munasaba da mata, saboda in ta sanya shi tana iya tsallaka duk inda za ta tsallaka. Ina fata an fahimci wannan.
Ko da kamawa ya za ta hau abun hawa, wato ba ita ta tuka ba nake magana, kamar mashin, ko da mijinta zai ɗauke ta akan abun hawa, mashin ko mota ko wani abu, sanda za ta yunkura, ko da idan wani yana kanta to ba zai ga nau'i na tsaraicin jikinta ba, sabanin a ce tana sanye da zani. Ina fatan an fahimci wannan. Allah maɗaukin sarki ya ba mu dacewa. Na ya kamata mu dakata saboda kurewar lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Abinda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya fi mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa
All across ocean and land.